Barkanmu da wannan yini na Asabar, wanda kamar yadda aka saba muna gabatar da karatunmu na wannan littafi namu mai albarka da muke karantawa. Amma farko, kafin mu ɗora kan karatun da muke yi, akwai wani ɗan tsokaci da nake so na yi akan wani, naga kamar yana sa kakin soja ne ko menene, wanda ake gaya masa Adamu Ashaka. Da farko, Adamu Ashaka, saƙonka ya zo. Amma cikin abubuwan da ka faɗa na tsinto abubuwa guda biyar. Ka buɗe kunnenka domin ka saurari wataƙila bayani daga gare ni kamar yadda na saurari bayani daga gare ka da kai da duk wanda a iya tsammaninka yake bayanka. To da farko, kafin na ce komai, wato idan na fahimta, na ga alamun kamar soja ne kai, kana sa kaki. To inda da gaske ne kai soja ne, to lallai na fuskanci kamar ka taɓa faɗowa daga kan helicopter, jirgin yaƙi, da ka zo da ka cake, wataƙila ƙwaƙwalwarka, tsirkiyar kanka ta tsage, ka samu matsala, ba je an gyara maka ba. Na farko kenan. Na biyu, idan ka taɓa zuwa yaƙi wataƙila Liberia ko Sierra Leone ko Sambisa, to ina zargin cewa akwai harshashi na bindiga wataƙila da ya shiga cikin ƙwaƙwalwarka ya maƙale, likitoci suka kasa fito da shi. Yau zan yi flushing ɗinsa out, saboda yau zan ga ƙarshen rawar kanka. Da farko, ka kafe bidiyo na wancan bidiyon na gurin Barau Jibrin wanda na je, ka kafe. Bara ɗauki maganar ɗaya bayan ɗaya a gurguje. Da farko ka ce iya zuwan da na yi gurin Barau Jibrin kaɗai ta tabbata bani da ikilasi. Wato kenan kaga duk abin da nake ba dan Allah ne ba kenan, ina yi ne dan mutane ko dan wani abu daban ba dan Allah ba. Wanda na kamar kana gwada malinta, kamar kana gwada karantarwa. To ka sani cewa duk mutumin da yake yin abu ba dan Allah ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira da irin wannan ashirkul asgar, wato karamar shirka kenan. Wato a gurinka na gane ashe a taka duk wanda in dai mutum zai yana wa'azi ya taka ya je wani mai mulki ya kira shi, ashe wannan karamar shirka ne, domin kai ka ce ba ikilasi a ciki. Sannan tun da ka ce wannan abin da nake ba ikilasi, in na fahimce ka, wato kai kenan mai ikilasi ne. To abin da nake so in nuna maka, kai wallahi karo ma ta fi ka ikilasi, dan akwai karo da ta fi ka tsoron Allah. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai karuwar da saboda ikilasinta da tsoron Allahnta ta ba kare ruwa ta shiga aljanna. Kaga ga karuwa can a aljanna, amma kai da kake ikirarin kai mai ikilasi ne, kai da san wallahi baka da tabbas. Kaga ashe kenan ikirarin ikhlasi da kake yi, kake ganin wani bai da shi, kaga kenan kai kana da shi. Kuma ko shakka babu, tunda naga kana gwada karantarwa, sai dai nayi mamaki a ce wai haka kai ma malami ne. Ka manta faɗin Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, amma can ga ka a gefe kana tsarkake kanka. Kai dai wallahi ikilasi ne in dai irin naka ne, wallahi karuwai da yawa ma kai sun fika. Wannan kenan. Abu na biyu, ka yi magana kan Malam Sani Yahaya Jingir, ka ce ina masa hasada shi yasa nake masa. To ai kai dai haka ne, lalle ta tabbata dama kamar yadda nake zargi akwai bullet na harshashin bindiga da ya makale kwakwalwarka wanda har yanzu ba a fidda shi ba. In dai haka ne, gaba ɗaya kai rikitacce ne, kuma baka san ma me kake ba, kuma baka san akan abin da ne magana a baya ba. Wallahi baka ganewa, domin kai gaba ɗaya a iya fahimta ta a sodo a Nigerian Army gaba ɗaya ba da kiki irin ka kakaf, har wayin da basu ci ba, waɗanda da aka je training suka faɗi basu ci ba, wallahi duka sun fika basira. Domin maganar da ne kan su Malam Sani Yahaya Jingir, magana nake yi akan ba akan zuwansa gurin Tinubu ba. Ina magana ne akan an ƙara kuɗin mai, Malam Sani Yahaya ya ce Tinubu bai sani ba. In baka ji baka ji yanzu. Amma kai saboda gabaki ɗaya kwata-kwata baka da ganewa, ƙwaƙwalwarka ba ta ja, tunaninka irin na raƙumi ne a daji wanda in yi hagu in kana son neman sa kai ka bi dama. Wallahi tunaninka irin wannan ne, basirarka irin ta raƙumi ce wanda in yi nan to in kana son ka gan shi sai dai kai kaina. Yaya ina magana akan cewa Malam Sani Yahaya yana cewa Tinubu bai san an ƙara kuɗin mai ba, ina masa raddi akan wannan, kai kana cewa wai na ce wai Malam Sani Yahaya Jingir wai yayi abun. Ban taɓa cewa wani malami da ya je gurin gwamnati yayi abun kunya ba. Ni so nake ma su je gurin gwamnati dan su faɗa wa gwamnati gaskiya. Ni abin da nake so a yi kenan.
Amma saboda kai baka ganewa, ƙarshen tosashe ne kai. Wallahi ni inda soja ne ma ni da yau zan yi ritaya. Saboda a ce kai kana soja, wai ni ma soja. Wallahi gwaran ba aikin. Kuma wallahi ina ba wa Nigerian Army shawara. Wallahi ko kuma in ce ina ba sojojin Afirka shawara. Wallahi su ma kai ƙarar wanda ya ɗauke ka aiki soja domin ya ci mutuncin su. Kai dai wallahi wanda ya saka maka hannu ka zama soja ma ya ci mutuncin army duka na Afirka, ba na Najeriya ba. Dan wallahi baka cancanci zama soja ba. Saboda haka in baka gane me nake nufi akan Malam Sani Yahaya ba, to yanzu ina gaya maka, duka ba magana nake akan me ya kai shi gurin gwamnati ba, a'a, me yasa ga gaskiya zai taki. Tinubu ya san an ƙara kuɗin mai amma ya ce bai san an ƙara ba. Malamai waɗanda ake zargin cewa suna zuwa gurin gwamnati ana ganin cewa ya kamata su gaya mata gaskiya ga da ga, duka akan haka muke magana, ba akan me ya kai su ba. Ni ba abin da ya dame ni da me yake kai malami gurin gwamnati ba, ban taba magana akai ba. Amma saboda kai kana da wani personal interest, to ni na shirya maka. Bayan wannan ka yi magana ka ce wai kai ba zuwan da ne gurin Barau ya dame ka ba, wai na zo ina yaban Barau. Okay, idan okay yabon wani shi ma laifi ne? Kai in ba ruwan dan wake ne a kwakwalwarka ba, ka manta Annabi sallallahu alaihi wasallama shedan yayi abin arziki, Annabi ya yabe shi, yace gaskiya ya faɗa. Shedan, ka san shedan ko? Tunda kai na ga gabaki ɗaya na ga ko ina jin bullet ɗin da ya makale a kwakwalwarka ya toshe hanyar isar da sako na daidai yanda zaka dinga jin sa a daidai. Wallahi ba kwata kwata hankalinka babu. To yabo shedan ma yayi abun daidai. Annabi da kansa shine in kana neman makiyin shedan na ƙarshe shine annabin Allah. Shedan baya son annabawa, annabawa ba su ƙaunar shedan. Amma shedan yayi abun da yake na daidai, yayi abun yabo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan maganar da shedan ya faɗa gaskiya. A lokacin da shedan yayi daidai aka ce aka yabe shi, aka ce yayi daidai. Kai ka isa ka hana nan yabo wanda yayi daidai? Wallahi ban san jaki ne kai ba sai yau. Ashe haka kake. Bayan wancan maganar da ka faɗa, ka zo ka yi maganar cewa wai ni na yi wa Barau gaisuwar mutuwa, ashe kai jaki ne a nan ma. Baka san ma abin da kake yi ba. Ni ne wa Barau gaisuwar mutuwa? Ba Barau ne wa gaisuwar mutuwa ba, ɗan kuda. Shine matarsa ta rasu. Nake ka koma ka saurari, ka saurara, ka koma ka saurari, ashe kai baka ma gane ba. Nace ɗan kuda wanda da shi ne muka yi faɗa dama ba da Barau ba. Nace ɗan kuda tuni na masa gaisuwar mutuwa dama tun da matarsa ta mutu, tun kafin Barau ya ce a nemo ni dan mu zo mu zauna da shi mu sasanta kan abin da ya faru tsakaninmu. Wallahi kai baka ganewa kwata kwata. Wallahi tallahi na raina wayanka, kuma wallahi na raina adadin shekarunka da kake da su. Dan bai kamata a ce mai shekaru irin naka yana irin wannan tariyar bayan ba. Dan ana neman wanda yake tariyar baya irin shekaru irin naka. Kai ne na farko a wanda yafi kowa iya tariyar baya a mutum mai adadin shekarunka. Wallahi ya kamata ko duk hotunan da ka je kai wasu wa'azi kai picture a gurin, wallahi ya kamata duk su goge. Domin ba abin da kake sai balanda sai abin kunya a ƙarshen rayuwarka gashi nan kana yi. Bayan wancan abin da ka faɗa, sai ka ce wai a da ina burge ka. Amma saboda tsabar mara adalci ne kai, saboda tsabarin ana neman marasa adalci, ka manta abin da ayar Qur'ani ta ce, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada jin haushin wasu mutane ya sanya ku yi musu adalci. Kada kawai saboda baka ƙaunar waɗanda na je gurin su ka zo kurin ni kai mun rashin adalci, saboda kai ai kai ya kamata ma wallahi a kore ka daga Nigerian Army. Kai abun kora domin ka cancanci a kore ka. Dalili, kana ƙarƙashin gwamnatin da take biyan ka kuɗi a aikin soja kana mata zagon ƙasa. Ba APC ce take mulki ba, waye shugaban ƙasan? Ba ɗan APC ba ne ba, ba Tinubu ba ne ba. Waye ne yake biyan Nigerian Army albashi? Gwamnatin APC, amma ita kake zagi. Wallahi tallahi kai ya ka cancanci kora. Dan in dai sojoji ba su kore ka ba, to duk waɗanda aka kora aikin soja ya kamata a da su aiki. Ba su cancanci a kore su ba. Mu in mun yi kace-kace da gwamnatin APC, mu mun yi daidai. Saboda dama mu ba ma ci ƙarƙashin ta, amma kai kana ci ƙarƙashin ta kana mata zagon ƙasa. Babban fa abin da ake zargin Sunusi Lamido Sunusi da shi lokacin Ganduje fa shine yana cikin gwamnati amma yana mata zagon ƙasa. In kai baka sani ba, in kai baka san abin da kake yi ba, amma kai kana cikin gwamnati amma kana mata zagon, wallahi kai dai in ba a kore ka ba ya kamata duk sojojin da aka kora da su. Dan kai ka cancanci kora. Dan an kore ka ma ya kamata a daure ka, ka dawo da albashin da ka karɓa daga ran da ka fara caccakar gwamnatin da take biyan ka albashi. Mara hankali kawai wanda bai san abin da yake ba. Saboda tsabar baka da adalci. Tun da da nake burge ka, ka taɓa yabona? In ka isa ka fito da bidiyo ɗaya wanda ka taɓa yabona, kai baka da kirki ai. Kuma ka cika maci amana na wanda kake ƙauna, ka ce a da kana ƙaunata, ka taɓa min bidiyo ba ka taɓa min bidiyo ko ɗaya ba. Na ka fito da wani abu da ne wanda ya burge ka, kaga ya kamata ka yi min bidiyo ka yaba mun.
Amma shine yau za ka kafe ni kana suka na, shine yau za ka kafe ni kana gaggaya mun magana. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk ran da ka ƙara kafe ni ka jira abin da zan gaya maka ba irin wannan ba ne. Zan nuna maka cewa na fi ka rawar kai. Wallahi in kana ji da tsutsa a kanka, to ni maciji ne ya shiga kwakwalwata ya wuce ta baya. Wallahi in kana ji kanka da tsutsa, ni maciji ne a kwakwalwata, kuma wallahi sai na gwada maka. In halinka ne, in Allah yadda zaka sake, wallahi sai na koya maka hankali. A media maganar da ka faɗa, na rantse da Allah sai na gaya maka maganar da gobe an ce ka ƙara fitowa kai magana kai na, wallahi baka sakewa. Kuma an ka isa ka sake, wallahi sai na zo ne maka zazzaga bera a buta wallahi. Kuma ni da kai shege ka fasa wajen ka kafe ni, in ka kafe ni ka jira abin da zan kafe kan gaya maka.